Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce kuka fi sani da Bilan Abdul, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda to kawai ya ce mata ya yanke wayar. Hakan ba ƙaramin ɓata ran Mamsi ya yi ba. Ita kam lamarin Fodiyo har tsoro yake ba ta. Ta tabbata da yana son wannan yarinyar komi za ta yi ba zai sake ta ba. Ai ta gode ma Allah da zuciyarsa ba ta so ta ba. Ko da ya kashe wayar sai ya kasa rubuta sakin har aka kira sallar Magrib yana saƙawa da kwancewa. Sai da ya fito zai je masallaci ne ya nufi ƙofar ɗakinta ba tare da knocking ba ko sallama, ya tura ƙofar ya leƙa kansa. Idonsa karaf a kan ƙirjin Ummu da ke ƙoƙarin saka riga, yayin da ita kuma ta yi saurin duƙewa ƙasa ta rufe jikinta. Wani tsaki ya ja da har zuci Ummu ta ji sa, kafin a matuƙar hasale ya buga ƙofar ya shigo sosai yana wani harare-harare. "Ke, ki haɗa dukkan abin da kika san naki ne a gidan nan." Iya abin da kawai ya ce mata kenan ya juya ya fita abinsa. Zuciyarsa na tsantsar takaici da ganinta. Ya tsani ƙwailar mace duk da baya neman mata. Bai taɓa zina ba a rayuwarsa. A tsarinsa shi ne ya auri cikakkiyar mace wadda ta ko'ina ta haɗu. Ya sani ko da abokansa ya ga sun auri 'yar yarinya marar cikar halitta, shi kam ganin ma yadda take a shafe ne ya kuma saka jin zuciyarsa tsanar zama da ita. Lallai maganar Mamsi gaskiya ne, tsakaninsa da yarinyar nan wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Ummu dai ya baro ta cikin ruɗani, lokaci ɗaya jinta da ganinta suka gushe. Da ƙyar ta iya ƙarasa saka rigar ta koma bakin gado ta zauna tare da rabka tagumi. Gaba ɗaya tunaninta ya gama tsayawa cak, ta ma rasa ya za ta fassara umarnin nasa. Har aka yi sallah a masallacin barak ɗin aka sallame ba ta motsa ba a wajen. Har aka yi sallah a masallacin barak ɗin aka sallame ba ta motsa ba a wajen. Sai da isha'i ta kawo jiki ne ta iya yunƙurawa, da ƙyar ta yi sallah tana hawayen da tun ɗazun ba su zo ba. Sai lokacin. Ko da ta idar ba ta zauna ba, tsaf ta shiga haɗa kayanta kamar yadda ya faɗa. Tana yi tana hawaye. Duk abin da ta iske a ɗakin ma ta haɗa shi waje ɗaya, hatta da kayan lefenta da ko ɗaya ma ba a ɗinka ba. Sai dogayen riguna da na barci da ta yi ta sakawa, su ma duk ta maida su a akwatin. Don ta san dai labarin gizo baya wuce na ƙoƙi, tunda dama ɗazun ta ritsa A'i na waya da Mamsi. Komai ta haɗa abinta waje ɗaya. Sai dai har ta kwanta bai sake shigowa ba, duk da ma barcin nata rabi da rabi ya zama. Washegari, ta idar da sallar asubahi ya shigo ɗakin hannunsa ɗauke da takarda guda biyu. Ko kallon ta bai yi ba ya ɗora su a kan miro tare da jingina da jikin miro ɗin. Murya a matuƙar daƙile ya ce, "Ba ni da lokacin miki dogon bayani a kan komai. Sai dai kawai na ce miki ki san maganar da za ki faɗa ma Dad a kan zamanki a gidan nan. Kar kuma ki kuskura sunana ko na Mamsi ya fito a ciki. Ba ki kai mace ba balle har zuciyata ni Usman Mahmud Usman ta so ki. Ba na son ƙwailar mace marar zurfin ilimi. Na sake ki saki ɗaya. Wannan kuɗin ki yi amfani da shi, ga direba can yana jiran ki a waje." Ko motsi Ummu ba ta yi ba har ya gama jawabinsa, sai ma kafe sa da ido da ta yi tamkar ta samu majigi. Tana masa kallo irin wanda tunda ta zo gidan ba ta taɓa nutsuwar masa ba ko da a sace. Har ya fice ma ba ta dawo hayyacinta ba. A'i da yau take jin ta fa yau ta shigo ita da Desmond da bai san abin da ke faruwa ba, su dai an ce kawai su zo su fidda kaya. Dukkan kayan da Ummu ta haɗa suka shiga ɗiba suna fita da su, hatta da akwatunanta na lefe da ya ce su ɗaukar mata, sai da suka fidda su. Sai da suka gama fiddo komai ne ta dawo hayyacinta. Wasu hawayen baƙin ciki suka gangaro bisa kumatunta. Lallai ta yarda namiji ɗan kunama ne. Me yasa maza suke son wasa da zuciyarta da rayuwarta ne? Basiru ya kaɗa nasa taken, yau ga Aman ya karɓi garayar. A hankali ta miƙe zuwa gaban miro inda ya ajiye takardu biyu. Ta farko ta taɓa ta ji mai kuɗin ce, don haka sai ta ajiye ta ɗauki ɗayar tare da gyara tsayuwarta. Tana bin kanta da kallo a cikin madubi. Wani malalacin murmushi ta saki tare da share hawayen da ke bin kumatun nata, duk da ba su daina fita ba. Ta nuna kanta da take kallo a cikin madubi tana magana cikin kakkausan murya da hasala irin wadda ba a taɓa sanin tana da ita ba ta ce, Mene ne na rasa na mace da har maza suke neman maida ni cingom? Kowa ya tauna zaƙin ya ƙare sai ya yarda a matsayin amfanina ya ƙare. Basiru, ka yaudare ni a lokacin da nake buƙatar ka. Ka ci zarafina a cikin garina na haihuwa saboda ka sami 'yar masu kuɗi mai zurfin ilimi. Na yi kuka, na yi ciwo saboda son ka da ya ma zuciyata illa. Usman Mahmud Usman. Ni Ummu Kulsum Buhari ka kira da ƙwaila marar ilimi duk da na ma iyayena biyayya na aure ka ba don ni ma na ji son ka ba. To lallai a wannan karon ban dace da zama mace mai rauni akan tozarcin 'ya'ya maza ba. Ban cancanci sake ba ma wani namiji damar cin tuwo a kaina ba. An yi biyu, ba za a sake na uku ba. Na ɗauki alwashin zame muku wutsiyar raƙumi daga kaina ba za ku sake raina ɗiya mace ba. Zan tabbatar muku da cewa ɗiya mace ma mutum ce tamkar kowa. Zan tabbatar muku da cewa dukiya ba ita ba ce ta bambanta tsakanin mutane. Zan tabbatar muku da cewa duk abin da 'yan birni suka yi, 'yan ƙauye ma za su yi mafiyinsa. Kalmarka da ka sanar ma karuwarka cewa abin ba a jiki ba ne. Tabbas ni Ummu Kulsum Buhari Dilau, babban gida sai na tabbatar maka da ita in har ina numfashi a doron duniya. Sai na zamar ma mazaje masu irin halayyarku raina kama. Ina faɗa da naushi ta faɗa da naushin miro ba tare da tunanin komai ba. Ko ta kan hannunta da ke jini ba ta bi ba, ta figi takardar ta fice tare da bangaje A'i da ke tsaye a bayanta. Sai dai zuwanta kenan ba ta ji dukkan alwashin Ummu Kulsum ba. Galala A'i ta bi Ummu da kallo baki a hangame, to fa, ke kuma sakin da sabon salo ya zo miki na nuna rashin tarbiyya? I lallai ke ko jar miyar da sama. Da wainar ƙwai ta ratsa ki, to wallahi ba zan bi motar ku ba, ta kasuwa zan je na hau. Gara ma mu raba ta hanya tun a nan. Gara ma mu raba hanya tun a nan. Kar ki je ƙaramin haukarki ya saka ki shaƙe ni. Oho, Ummu bata san ta ne ba. Shi kansa Boss Aman da ke zaune a falon yana jiran fitowarta. Ko kallonsa bata yi ba ta fice abinta, shi ma bakinsa ya taɓe tare da ɗage kafaɗa alamar matsalar ta ce. Dan baya buƙatar ɓata ransa a kanta. A ganinsa bata kai matsayin ba. Da dai babu Dad a tsakaninsu, sai ya koya mata tarbiyya da girmama manya. Duka kayan Ummu Kulsum da na A'i an gama loda su a mota, don haka Ummu ta shige mota abinta. Tana ƙoƙarin danne wutar da ke ruruwa a ranta. Ta tsananin fushin da bata taɓa tunanin ko sanin tana da ita ba. Tabbas ta san tun a ƙuruciyarta ta tsani wulaƙanci amma sam ba ta da zafi ko hayaniya. Sai dai fa daga wannan ranar ta yi alƙawarin shafe babin waccan tarihin ta maye gurbinsa da jarumta. Desmond har da kukansa saboda ganin Ummu za ta tafi, duk da bai san ainihin abin da ke faruwa ba. Sai da A'i ta sanar masa cikin ƙwarewa a gulma. Da a ce shi wani ne a Ibadan da ya ba wa boss shawarar kar ya yi wannan gangancin, don shi dai har ga Allah Ummu Kulsum ta masa. Yarinyar akwai nutsuwa da sanin darajar mutane. Ya san ogansa murɗaɗɗen mutum ne na bugawa a jarida amma sam bai da wulaƙanci shi ma. Shi ya sa bai taɓa tunanin hakan daga gare sa ba. Ko dai A'i ƙarya ta faɗa masa ne. Har motar su Ummu ta fice a gidan bayan A'i ta shiga tana habaice-habaice. Desmond yana wajen tsaye yana hawaye. A yau ne Ummu ta tabbatar da zargin da ta daɗe tana ma A'i na saka ma zaman aurenta ido da ɗaukar da CID ɗin Momsi. Ko da take ta sakin magana a motar da jan direba da hira, murmushi kawai Ummu ta yi. Ita kallon uwa take mata, darajar girmanta, haka ne zai sa ta bar ta da halinta. Duniya ce za ta koya mata hankali, ba ita ce a gabanta ba a halin yanzu. Attahir bai san me ke faruwa ba har washegari da ya je ofis ya iske maganar tura su ƙasar Siriya ta tabbata, kuma har da sunan Aman da kowa bai taɓa tunani ba. Hankalinsa a tashe ya nufi ofis ɗin Aman ɗin. Shaƙuwarsu ta sanya baya neman isar shiga ofis ɗinsa, don haka sojan da ke tsaye a wajen ya yi salute nashi tare da ƙamewa, sannan ya buɗe masa ƙofar ya shiga. Lafiyayyen ofis da ya ji abubuwan more rayuwa gwargwadon iko. Kwance yake cikin kujeru ido a lumshe sai faman girgiza ƙafa yake, alamar akwai abin da ke damunsa. Attahir da ya ja wasu mintuna a kansa ya sauke ajiyar zuciya kafin ya zauna a gefensa jiki a matuƙar sanyaye. Duk da yana jin motsinsa da tabbatarwa da shi ne hakan bai sa ya ko motsa ba. Cikin tsantsar damuwa Attahir ya kirayi sunansa. Ajuwa. Shiru bai amsa ba, bai kuma motsa ba. Tsawon wasu mintuna kafin ya buɗe manyan idanunsa da suka ƙara girma da yin ja na alamar ɓacin rai ko rashin samun isasshen barci.
Ido kawai ya zuba ma Attahir amma bakinsa ya masa nauyi. Attahir ya kalle sa tare da gyara zama yana fuskantar sa, shi duk tunaninsa akan maganar tura su Siriya ɗin ne. Don haka cikin kwantar da murya ya ce, Ajuwa, don Allah ina roƙonka ka janye makaman yaƙinka a kan mutanen nan, sun fi mu fawa a matsayin manyanmu. Sun fi mu sanin kowane irin tugu da ke a gidan soja. Sun fi mu ƙarfin iko a wajen shuwagabanni. Ka tuna kai fa yanzu mai iyali ne, duk da ba zaman fahimta kuke yi da matarka ba. Za ta fuskanci babban ƙalubale idan wani abu ya same ka, mu ma haka, familin ka ma haka. Dakatar da Attahir ya cikin ɗaga masa hannu ya tashi zaune shi ma sosai. Babu abin da yake sai sauke tagwayen ajiyar zuciya na alamar yana tare da tsantsar hasala da fushi. Attahir, wallahi ka ji na rantse maka ba zan janye ba. Tabbas duk abin da ka lissafa sun fi ni, amma ba zan zuba idanu a yi ta mana illa ba ta ƙarƙashin ƙasa. A kullum ɗaukar yaranmu ake aikin soja, amma sai illata mu ake ta ƙarƙashin ƙasa. Daga yaye yara ba su wani ƙware a yaƙi ba, ba su gama fuskantar a ina suke ba, sai a ɗebe su a kai su dajika wai su ba da tsaro. Sai a yi amfani da rauninsu a je a saka musu bama-bamai ko a buɗe musu wuta duk su mutu. Ka ga an ɗibi yara sama da miliyan 1 zuwa daji da nufin yaƙi. Kafin wata 3 idan ka duba za ka ga ba su fi guda 100 suka rage ba. Sauran duk an kashe su. Sai a dawo kafafen yaɗa labarai ana farfagandar 'yan ta'adda ne. Shin wai 'yan ta'addan nan ba sa ƙarewa ne Attahir? Kowa ya san a ƙa'idar yaƙi sai ka kai shekaru 10 a gidan soja kafin a tura ka. Amma mu a ƙasarmu ko kaɗan ba haka ba ne ba, ba kuma komai ke janyo hakan ba sai amfanuwa da manyanmu ke yi ta wannan hanyar. Kuɗaɗen da ake fitarwa kullum a kan matsalar tsorace-tsorace ba sa so a dakata. Attahir, idan har za mu ci gaba da saka ido waɗannan abubuwa na faruwa, ba ka tunanin wataran sai an rasa matashi ko ɗaya daga yankin Arewa a gidan soja? A kuma yi amfani da wannan dama a ci gaba da haddasa mana masifa, a kawo sojojin su yi ta kashe mu su ma, tunda kullum burin ƙarar da mu ake dama. Tabbas ina mamakin yadda wasu manyanmu 'yan yankinmu suka zaɓi sai da mutuncinmu a kan dukiya. Attahir, dukiya fa mai ƙarewa ce, wadda idan yau Allah ya ce sai ka zo gare shi a matsayin gawa, dole ne ka tafi ka bar ta. Wallahi tura ni wata ƙasa da aka yi ba shi ne yake nufin sun ci galaba a kaina ba. Ko na mutu a wannan yaƙin da aka tura ni za a haifi wanda ya fi ni. Magana yake amma hawaye na kwarara a idonsa saboda tsantsar kaiwa ƙarshe da zuciyarsa ta yi a ɓacin rai. Haka ne, hakan sai ya kuma ɗaga ma Attahir hankali. Yau Ajuwan da ya sani ne ke kuka a gabansa sai ka ce wani mace. Lallai zuciyarsa ta kai ƙololuwa a matuƙar ɓaci kuwa. Saurin riƙe masa hannu ya alamar lallashi, ya isa haka don Allah Ajuwa, kuka fa kake yi. Abin da tunda nake a rayuwata ban taɓa gani ba. Ya isa haka don Allah Ajuwa, kuka fa kake yi, abin da tunda nake a rayuwata ban taɓa gani ba. Attahir, ba za ka gane ba ne, ba za ka gane yadda zuciyata ke ji ba a kan zalunci kala-kala da al'ummarmu ke fuskanta. Ba za ka gane ya nake ji ba idan na tuna ɗimbin zalunci da tauye haƙƙi da wasu a shuwagabanninmu ke mana. Sai yaushe ne za mu ji daɗin ƙasarmu? Sai yaushe ne za mu sami 'yanci a ƙasarmu? Sai yaushe ne yankinmu zai samu kwanciyar hankali? A duk sanda aka tare wancan bala'in sai ka ji wanda ya fi sa ya ɓullo. Me yasa a yankinmu kawai waɗannan abubuwan suke tasiri ne Attahir? Gaskiya ne Ajuwa, maganarka tana a kan hanya wallahi, sai dai ya za mu yi? Tunda mafiya yawan masu madafun ikon ruɓaɓɓu sun fi yawa. Sannan mu kanmu talakawan zukatanmu babu kyau. Rashin gaskiya da zaluntar junanmu kawai muka sa a gaba. Allah dai ya gyara mu gaba ɗaya mu da shuwagabanni. Ajuwa ya yi magana. Ajuwa, ya maganar matarka, za ta koma Kaduna ne ko kuwa za ka bar ta a nan? Ya Aman ya faɗa cikin tsantsar takaici yana mai da manyan idanunsa ya lumshe. Bai sake cewa uffam ba har zuwa wani tsawon lokaci kafin ya ja siririn tsaki da faɗin, ni ba ni da wata mata yanzu don na maida ta gida yau. Ajuwa, saki kake nufi ko me? Ka san ko me kake faɗa? Idanunsa ya buɗe tare da zuba ma Attahir harara, ya maida idanun nasa ya kuma lumshewa. Yana ma Attahir nuni da ƙofa alamar ya fice masa. Ko kaɗan Attahir bai yarda da zancen ba duk da ba su taɓa irin wannan wasan da Ajuwan ba. Ko sallama bai masa ba ya tafi cikin sassarfa.
Wayar Maman Ahmad ya kira akan ta je gidan Aman ta duba masa Ummu. Amma sai ta ce tana makaranta. Kin ga please ko lecture kuke ki fita ki je ki duba tana nan. Ban gane tana nan ba Daɗin Ahmad. Wace irin magana ce wannan kuma? Hafsat please ba na son jan magana, je ki don Allah. Daga baya ma yi wannan. Daga baya ma yi wannan. Da to kawai ta amsa masa ta kashe wayar. Sosai hankalin Maman Ahmad ya tashi jin bayanin Desmond. Don haka ta kirayi Attahir ta sanar masa tana waye. Har ga Allah tana ƙaunar Ummu Kulsum, amma lallai ta jajanta ma Aman bisa ga wannan ganganci da ya yi. Kasa magana Attahir ya yi gaba ɗaya tsawon mintuna 2 kafin ya yanke wayar yana haɗiye wani ƙulurin takaici, ajuwa a maƙoshinsa. Kiran Maman Ahmad ya ce ta haɗa shi da Desmond. Bayan Desmond ya karɓa ya masa tambayoyi akan direban da ya ɗauki su Ummu. Duk bayanan da yake buƙata ya same shi gare sa. Don haka ya kashe wayar tare da neman Abbas da ya kawo direban. Shi ne ya ba ma Attahir lambar ya kira sa. Bayan sun gama tattaunawa ya yanke yana nazari akan tarar Alhaji Mahmud da zancen tare da abin da yake shiryawa. Bai san yaya zai fahimce sa ba tunda yana tunanin anya Aman zai iya faɗa masa. Ganin bai samu mafita ba sai kawai ya koma ofis. Yini guda yau Dad yana gida bai fita ba, sai dai ya kaɗaice kansa a can baya daga harabar gidan. Yana harkar business ɗinsa ta laptop, ya daɗe a wajen kafin ya tattaro kayan ya dawo cikin gida. Gidan shiru babu kowa, yaran duk suna makaranta. Dan Bassam ma ya ci gaba da karatu tun tafiyar Ummu babu daɗewa. A falon ƙasa ya zauna don ya ɗan huta, wayarsa da ke gefe ta ɗan wani motsi, alamar shigowar saƙo. Ya kalla, ganin sunan Fodiyo ya sa shi ɗauka ya buɗe saƙon. Ƙura ma wayar ido ya yi ya kasa ko da motsi saboda firgici da saƙon ya ƙunsa, tare da tsantsar al'ajabi da tsaurin ido irin na Fodiyo. Ya maimaita saƙon ya fi a ƙirga kafin ya adana shi inda wani ma ba zai gani ba. Ana haka Mamsi ta sauko cikin kwalliya. Yanayin fuskarsa ya sa ta faɗin, "Abban Fodiyo, lafiya kuwa?" Wani kallo ya mata tare da ɗauke kansa kawai. Ya san ta san komai da ke faruwa don yana ji a jikinsa ita ce ta saka Fodiyo a wannan hanyar. Don haka ya shirya binta ta inda bata zata ba. Duk iya bin ƙwaƙƙwafi na Mamsi bata ji abin da take son ji ba, sai ma ta fara zargin ko Fodiyo ƙarya ya mata bai saki yarinyar nan ba. Tashi ta yi ta bar falon ta koma sama tana neman wayarsa, sai dai kuma bai ɗaga ba kusan kira uku. Haushi ya kuma hassala ta don ta ɗauki alwashin a wannan karon in har Fodiyo ya bijire ma umarninta sai ta janye son da take masa gefe, ta saɓa masa. Lokacin da su Ummu suka iso cikin Kaduna ƙarfe 1 na dare ya wuce, likis take da zazzafan zazzaɓi a jikinta. Don hannunta da ta ji ma ciwo ya mata nauyi sosai, ga ciwon kai saboda kuka da ta sha. Ta sha mamaki sosai ganin Attahir ya tare su, sai dai ƙala kasa ce masa tai sai idanu da take bin sa da shi. Idan son samunta ne daga nan kawai su wuce Dilau. Don ko sha'awar zama gidan Inna Harira ba ta yi ita kam a wannan karon. Ƙauyen can da ake cin zarafinta a kansu take sha'awar komawa da burin yin rayuwa. Attahir ne ya musu jagora zuwa wani katafaren gida da Ummu Kulsum ta gaza fahimtar ina ne. Sai dai gidan shiru babu hayaniya, alamun jama'ar cikinsa sun yi barci. Amma a mamakinta sai ga kusan mutum uku sun fito tarbar su. Babbar mace mai tsananin kama da Attahir, sai matashiyar budurwa da za su iya zama sa'anni da Ummu. Sai saurayi wanda kallo ɗaya za ka yi masa ka san ƙanin Attahir ɗin ne. Tarba suka yi musu ta mutunci da girmamawa har da A'i uwar gurma. Matar da kanta ta kama hannun Ummu suka yi cikin gida sai jera mata sannu da zuwa take yi. Ummu na ta mamakin kirkin mutanen gidan, ko kaɗan ba su da wulaƙanci. Lallai ga inda Attahir ya gado kyakkyawan hali ashe. Sai dama-dama ake da ita, babu wani ƙyanƙyami ko nuna isar su su wane ne. Ta tuna gidan su Ya Aman, iyayen alfahari da tunƙaho. A ɗakin budurwa aka yi ma Ummu masauki, dandanan ta haɗa mata ruwa mai zafi don ta yi wanka. Godiya Ummu ta yi mata sannan ta shiga wankan, tana wanka tana kuka. Haka dai ta gasa jikinta sannan ta fito. Tun fitowarta Bilkisu ta lura da hannun Ummu, amma kamar hannunki da ciwo ko? Kallonta Ummu ta yi kafin ta kalli hannun tare da yin guntun murmushin takaici. Kar ki damu, ba wani ciwo ba ne mai yawa. Hannun ta kamo tana kallon sa da faɗin, wannan kam ya wuce ƙaramin ciwo, kalli fa yadda tafin hannunki ya yayyanke. Kin ga, ga kayan bacci nan ki saka, bara na dawo. Ummu bata iya cewa komai ba sai binta da kallo da ta yi har ta fice.
Ajiyar zuciya ta ɗan sauke kafin ta ɗauki kayan barcin, wando da riga masu ɗan kauri ta saka. Tana ƙoƙarin saka hula ta ji sallamar yarinyar tare da Attahir. Saurin jan ɗankwalin kayan da ta cire ta yi ta yafe a jikinta, duk da kayan ba matse ta suka yi ba kuwa. Kallo ɗaya ya mata shi ma ya kau da kansa, yayin da budurwar kuma ta ajiye ƙaramin tire mai ɗauke da kofin shayi da madaidaicin kek a gefe. Yaya, bara na karɓo maganin wajen Ummi. Kansa ya ɗaga mata kawai ya zauna a kujerar da ta kasance guda ɗaya a ɗakin. Ummu dai na tsaye tana sauraron su, sai dai kallo ɗaya za ka yi fuskarta ka fahimci ba ta tare da walwala. Attahir ya furzar da huci yana faɗin, "Bismillah, ki zauna mana." Bata Musa masa ba, ta zauna a bakin gadon tana haɗiye hawayenta. Maganar sa ta sa ta ɗago ido ta ɗan kalle sa. Shi ne ya ji miki ciwo a hannu ko? Kanta ta girgiza masa tana juya idanunta saboda hana hawayen da suka taru zubowa, amma hakan bai hana su fitowar ba. Bakin gyalen da ta sa ta goge, "Ba shi ya ji min ciwo ba, Abban Ahmad." Kansa ya iya girgizawa kawai ya ce, "Ok, ki yi haƙuri Ummu Kulsum. Ki ɗauki hakan a matsayin ƙaddara, dare ya yi yanzu. Zuwa da safe za mu tattauna insha Allahu. Ki sha wannan tea ɗin, Bilkisu za ta kawo miki magani. Don Allah ki fidda komai a ranki, ki kuma saki jikinki a gidan nan domin ke ba bare ce ba. Kanta ta ɗaga masa tana kuma share ƙwallarta, "Na gode sosai Abban Ahmad, amma ka yi haƙuri. Zuwa yanzu babu inda nake kwaɗayin zama irin ƙauyenmu. Kuma ya dace mahaifina ya san matsayin aurena a yanzu." "Wannan tilas ne ai Ummu Kulsum, dole ne Baba ya san komai. Maganar ina za ki zauna kuma duk za mu yi magana daga baya." Nan ma kanta ta jinjina masa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.